Wannan matsalar da ta faru, ku duba da kyau, ba a banza Allah zai za ku samu nasara ba babu jaraba. Ku duba duk matsalar da ta taso, za ku ga taron dangi ake akan Ahlus sunna. Yanzu fa Masussuka miƙewa iya ce hadisan Annabi ƙarya ne. Kuma irin wannan muguwar fassarar da ya kamata 'yan ɗariƙu su je a tare a yau Masussuka ta tsiye. Tunda na kawo wani ce ga hadisi cikin Bukhari. Annabi ya auri wata mata, an kawo ta tana ganin ita 'yar babban gida ce. Lokacin da Annabi ya ƙoƙarin ya taɓa ta, sai ta ce wa Annabi, "A'udhu billahi minka." Sai manzo Allah ya ce, "Kin nemi tsarin Allah da wanda ake neman tsari da." Sai ya ce, "Ki je gidanku." Da Masussuka ita shi fassara wannan hadisin, sai rabawa Annabi cewa wata mata ce, ba fa matar shi ba, ba fa auro ta ba, sai ya nuna cewa wata mata ce. Kaga shi ya kamata a titse cewa a lafazin hadisin da ka ce Annabi ya je gidan wata mata tare da sahabbai, ya ce su jira, ya ɗauki hannun shi ya ɗora a kanta, nuna mana a hadisin nan inda aka ce wata mata ce. Amma sai zaman tuwaye da wannan matsalar ta faru, wasu daga cikin 'yan ɗari kuma ihu suke yi, wai dan Allah wai masu suka ya zai kawo musu gudunma, wai zai kawo musu gudunma. To sai zamanto ku duba da kyau a social media, tsakaninku da Allah, suwa ke yaƙar yaƙa ta haƙiƙa ta ilimi Masussuka da ya zo da wannan aƙidar na cewa bai yadda da hadisan manzon Allah ba? Mu ne ko su? Idan an taɓa mutuncin wani sahabi na Annabi Muhammad, suwaye a gaba-gaba gurin ba sahabin kariya? Da ka ga Ahlus sunna ne. To shine kuma sai yanzu wa'annan abubuwan suke tasowa, hatta Ƙur'ani. To haka kazalika, in dai za a ba Annaba kariya, kariya ta sosai, wallahi ba wanda zai kare Annabi in ba Ahlus sunna. Dan su kaɗai ne ba su da matsala ta yadda wa'annan ba wata aƙida da ba za ka same ta ba da matsala. Akwai inda in aka bi keke da keke, wallahi ta kai wa Annabi farmaki. Kuma zan ba da misali, ai na faɗa jiya a wajen karatu can, na ce in ban da ma renin wayo da renin hankali, wai ɗan Tijjaniya ne wai zai zaunar da wani yana cewa wai yana tuhumarsa wai da cin mutuncin Annabi. Na ce ni ban yi mamaki ba, dama ai manzon Allah ya faɗa mana cewa sai a ce alal nasu sanawatun khadda'at. To shekaru na yaudara ɗin muke ciki. Yusaddaqu fiha al-kadhibu, maƙaryaci magana a ce gaskiya ya faɗa, sannan mai gaskiya ya faɗa a ce maƙaryaci ne. Upside down, munkari ya koma ma'arufi, ma'arufi ya koma munkari. Masoyin Annabi na gaske wanda ya tsaya kai da fata ya ci abinda manzon Allah ya karanta shekara 23 kafin ya koma ga Allah, shi zai wanzu a dawo a juya a ce shi ne maƙiyin Annabi. Wanda ya ƙirƙiri wasu abubuwa na ƙarya waɗanda ba su tabbata ba iraɓawa manzon Allah ya zo, wai ka duba ka gani saboda renin wayo, wai yanzu ko abu ya faru sai yan ɗariƙa sai su kira wai ina Muhammadawa, da ma'anan wai su ne masoya Annabi lamba ta ɗaya, su za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga cikin wanda na ga an saka a kwamitin shuran akwai samtin wani profesa ɗan almajiri, wanda za ku ga inda a ce waɗanda suka kai ƙarar, kun ga ai in kuka lura an yi kes ne, amma ba waɗanda suka kaiwa ba kamar ma irin na Abdul Jabbar ba, cewa ga Malam Lawan, ina waɗanda suka kawo ƙara suka ci ya to kai faɗi hujjojinka, ku kuma ku faɗa. Kuna ganin inda a ce su aka kira a tsaye tsarar ba da kwamitin shura aka zauna ba, da wa'incan ba su sha kashi ba duk girman su. Eh, to shi yasa sai aka tsaya sai aka yi wannan.
To yadda na aika saƙo, to zan sake aika saƙo yau ma.
Ya dace.
Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala, kuma a ci gaba da yin haka. Amma kuma yadda kwamitin shura ta kira Malam Lau, ba za mu yafe ba har sai sun kira Malam Nazifi Alkarmawi, ya shi kuma ya buɗo littafi ya nuna inda ko a mafarki aka ce in an yi mafarkin an ga raƙumi annabi ne, ko ba haka ba ne? To banda Malam Nazifi Alkarmawi, akwai wani ma a Kano, shi ma zan ƙara musu yanzu, shi ma su kira shi. Babban shehi ne, hazzawiya yana da ita da kome da maganganun da ya faɗa. Jiya da na faɗa na ce maganar da Malam Nazifi Alkarmawi ya yi, wacce ice idan an yi mafarkin an ga shehi annaba aka gani, na ce wannan magana kada mutane su ɗauka cewa daga bakinsa take. To shi 'yan kwamitin shura waɗanda suke 'yan ɗariƙa ne su ji ina matsayin wanda shehinsa ya naɗa kansa shine manzan Allah. Kaga in ba dan ana wara'u ba, ana taka tsantsan, ba yadda za a yi wanda ya zo wa annabi ritaya ya haje kujerar annabi ya ce shi ne ya zama musulmi. Billahi lazi ƙarya ne. To Shehu Ibrahim Inyas shi ya fara da Malam Nazifi Alkarmawi, daga nan ya ƙara gaba. Ba shi ba ya faɗa ba, ya ce in kai mafarki kaga shehinka wanda yake janka zuwa ga Allah a mafarki, sai ya ce ba shehinka gani ba, annaba ka gani. A haka Nazifi Alkarmawi ya faɗa ko? To sai muka karanto jiya cikin kwanakiri ya Shehu Ibrahim Inyass, muka ce ga maganar da shi Inyas ya faɗa da bakinsa cikin kwanakiriya, cewa ya je Sierra Leone. Da ya je Sierra Leone, kafin ya je akwai waɗanda suka yi mafarkin za su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ashe shi za su gani a madadin manzon Allah. Wa qadar ashabun bi anna al-Mustafa ata Sierra Leone City fa ni'mal muktafa. Wani matashi yayi mafarkin annabi ya zo Sierra Leone, sai ya ce madalla da annabi wanda ake bin bayansa ko ake koyi da shi. Salla alaihi Allahu ma da'in da'a ma la hanajamun fi sama wa tala'a. Da ya salati ga annabi sai ya ce wa kulluhum, dukkan mutanen, hina ra'ani, lokacin da suka ganni ni Inyas, abbara ru'yahu bi, sun fassara mafarkinsu da ni. Wa za ka haƙan bushira, wannan ashe bushara ce. Ma'ana da suka yi mafarkin za su ga sun ga annabi a mafarki ya zo Sierra Leone, ashe in ya ne zai zo shine annabi. Wannan fa mun faɗa mun ce yana nan cikin kwanakiriya. To yanzu dan Allah kai da shehinka, to kar ku ɗauka ko yi magana ce kawai da Nazifi Alkarmawi yayi ta daka. Wannan maganar da ya Inyas ne ya faɗe ta cewa ana iya mafarkin za a ga annabi a gan shi a matsayin manzon Allah. Shi ya faɗi wannan. Yasa wanda suka bar Inyas ya shigo Najeriya ba ƙaramin cutar mutane suka yi ba. Daga wannan matakin ƙiri-ƙiri kuna kallon yara yanzu an haukata su. Wani kana kallon shi yanzu ka san ya haukace. Ya zama mahaukaci. An koya mai aƙidar kuwa Allah ne. Kuma na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa, wannan aqidar ta kowa Allah ce, waɗannan mutanen su suka karantar da ita. Wallahi su suka karantar da ita. To da yayi wannan maganar sai ya sake tafiya cikin diwani, sai ya ce fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fatfadan ila Makkata illa li shammi shaza'i. Ya ce duk wanda ya taso daga gabacin duniya ko yamma, ba abin da ya taso da kai, in ka je Makka ko Madina to ka je ne ka sha ƙoƙanshin Shehu Ibrahim Inyass ka dawo. Sai ya ce walimla, a to dan me ko ba ƙanshin shehi ka je shakuwa ba ka dawo? Sai ya ce wa ainul yawma ainu Muhammadin. Sai ya ce yau ni ne ainihin Annabi Muhammadu. Haka in ya zai faɗa.
Sai ya ce saboda sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i, saboda duk sirrin Annabi ya dawo cikin jikina. Saboda haka in ka ganni, manzon Allah ka gani. To sai su ce ai ba a gane ba ne, yadda ka san wani miracle a Kiristanci ba ka ake ba. To Bahaushe dama ya ce mara gaskiya ko a ruwa sai yayi gumi. To sai Allah ya dinga matse bakinsu suna yin bayani. Yanzu wannan shine na faɗa na ci yana Kano, shine wanda ya faɗa a gurare ba ma guri ɗaya ba, ya fassara cewa Inyas shine ainihin Annabi Muhammadu, kuma ba mutum ɗaya ba. Bari mu ji wannan. Bari mu.
Bluetooth connected.
Aikin haji ko kuma to Shehu ya ce zuwa Maka kan da yamma, kudu da arewa, ila Makka ce suna tafiya. Ai kuna jin labari ko wani ma waɗansu ma nan mun je ko aikin haji ko kuma to Shehu ya ce ba su yanke dazuka ba, gabas da yamma ko da arewa, suna tafiya ila Makka ce zuwa Maka.
Illa li shammi shadai.
Duk wanda ya je Maka illa da shammi shazai, zuwa ya sheki kan shi na ya dawo. Ai shi na ya zuwa
Walilla.
Me yasa ba zan faɗa haka ba?
Wa ainil yawma
Aini Muhammadin, a yau ni ne Annabi Muhammad zuwa Maka.
Kunni yadda na fassara baitin walimla, Inyas ya faɗa cewa ainul yawma ainu Muhammad, yau ni ne ainihin Annabi Muhammadu. Nan banda ɗan ɗariƙa bai da mutunci, kai da shehin ka izo inassa bakansa ya ce shine manzon Allah, wanda kun sani yanzu a Najeriya ba wanda ya isa Tinubu na kan kujera zai ce shine shugaban ƙasa. Sai manzon Allah saboda raini yana kan kujerar annabta, ba inda ma cewa aka yi yayi kama da annabi, to wataƙila ana iya tawili. Kuma in ka ce yayi kama da annabi, ƙarya ne. Annabi kowa ya san Balarabe ne kyakkyawa, shi kuma wannan irinmu ne. Kaga ba su da alaƙa ko? To kaji kalma ta ɗaya da ya faɗa, ya ce walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin, saboda sarasin. Ga wani na biyu.
وقد علت جميع رجال.
Kun gani? Ya ƙarin ya yawa.
Kaɗan rage ƙaran yadda zai dinga fita da
Ka gane wai tun Inyas yana zanen jego yake ganin Annabi Muhammad. Eh, Inyas.
Duk ba matsala kamar Mahdi.
Ina zanin jego nake ganin Annabi Muhammad.
وقد علت جميع رجال.
Dukkan rijalil gaibi tun daga farko har tashin kiyama suna ƙarƙashin hukunci na, suna ƙarƙashin hukunci na, na take su.
وما صدقوا في الشرع.
Masu yanke da su ba masu tafiya daga gabas da yamma.
إلى مكة.
Duk shekara sai an je aikin hajji, an je Makka.
إلا لشم شدائد.
Wanda duk gaji ya je Makka aikin hajji zuwa yin shirikan shi na ni Ibrahim ya dawo.
ولا
Ilaha illa subhanallah walillah, yasa ba zan faɗa haka ba?
وعين اليوم.
Wa aina al-yawma aina Muhammadin, a yau fa ba Ibrahim ba ne, Muhammad Rasulullah.
Kun ji? Ya sake fassara walimla wa ainul yawma, ya ce saboda mai bazan faɗa haka ba. A yau ba Shehu Ibrahim Inyas wani, Annabi Muhammadu ne. Yanzu da Allah kana da wannan aƙidar, in ban da ma samun guri da renin wayo da renin hankali, kai ne zaka zaunar da ni wai kana tuhuma ta wai kai ka zo kare annabi? Mu fara tattaunawa tukunna, wannan aƙidar taka ta kafirci ka kare ta, ka fara ƙwatar malamin ka tukunna kafin ni ka ce muna yin haka ne, saboda in kai ka ja kai fassara sai su ci baka iya ba. To ga wannan shehi ne, yana da zawiya a Kano, sufi, yayi tarbiyya, kuma daga cikin in ka bibi karatuttukan shi, wayannan karance-karancen na waƙe na littattafan su kawai yake, sufanci kawai yake zuba a tsabata, kuma a gaban mabiya, kuma karatuttukan suna nan akan YouTube da Facebook.
Ba taɓa yin karin fassaran ba.
Kuma ba su taɓa cewa fassarar da ba daidai ba ne. Shi yasa wancan zindiƙin na Jos, Harisu, da ya fito ya ce in ya shi ne manzan Allah, da aka mai caye ci ya janye, ƙarya yake, ba jinyi waye ba, kawai ganin yi maganan tun da dama suna da ɓoye sirri, Ya fasa maganar da bai kamata a ce ya fasa ba. To ina kira zuwa ga kwamitin shura, shi ma wannan a kira shi a mai titsi, ya faɗa ya nuna a littafi bayan annabi wani mutum ne ya taɓa cewa shi manzon Allah ne. Eh, kun dai san da'awar annabta ma bayan annabi, ba ka ce kai ne annabi ba, ka ce ma wani annabi ne kai Allah ya aiko ka, hukuncin taridda ne da fita daga musulunci da kafirci. Ballantana ka zo kai runtu ka ce ma kai ne annabi. To wannan kun ga na biyu kenan. Kuma wannan bawan Allah shi ma yana Kano ne. Don ku gane aƙidar ce, bari mu tafi na uku ku ji daga cikin maganganunsa da yake yi. Gashi a nan gurin.
Da akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi in na kibta ido na ban ga manzon Allah ba, bana cikin mu'minai. La ilaha illallah. In kibta ban gan shi ba, ya ce ba ni ba mu. Da ya tafi ya kare sai ya ce kai ada habab Allah. In kibta ban gan shi ba, ya ce ba ni ba mu'mini ba ne. Ko da yaushe da ya tafi ya kare sai ya ce kai ada hababtuhu, hakika na so annabi Muhammad hatta arani ya kuntuhu, sai da na gani ne annabi Muhammad. Da akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi na
Kun ji fassara ta uku. In yas ya faɗa kuma diwaninsa ijanyo ko baitinsa cewa kad ahabbtuhu, na so annabi hatta arani ya kuntuhu, har sai da lagani ne annabi. Wannan faɗi yana cikin cin amanar da aka yi wa mutane, aka shigo da shi ƙasar nan, aka ruguza addini, aka lalata mutane. To da mu da muka kore, muka ce manzon Allah a matsayinsa yana nan shi kaɗai ne, nabiyun karimun azzamallahu kulqahu, nada kaffihi kalbai kalgaisa asbala wadqahu, sana wajhihi kalbadr nawwara ufqahu, sarana alihi kalmiski bal huwa fawqahu, wa shattana diban ma yaqulu wa yankusu, fadunaka faksitu hawan wa mahabbatan, wa fi taibatin marri izarika hizbatan, wa hasbuka an tas'ali makkata qurbatan, sabirun wa uhudun akramul ardi turbatan, muhajiruhu hadha wa dhalika mab'asu sallallahu alaihi wasallam. To zai zama daidai da waɗanda ba ma raba matsayin annabi ba, kawai suna ganin ma su ne annabi? Zai zama daidai? A muna ɗan sassakayawa don a zauna lafiya, kuma duk yadda za a zauna lafiya za mu. Amma wallahi tallahi, Allah ya ji kan dattijan arziki.
Amin.
Malam Bakar Gumi ba? Ai ba za mu taɓa mantawa da wannan dattijan.
Gaskiya.
Abin da i na buɗe ƙofa da karantar da mutane sunna a ƙasar nan a wa'incan shekarun.
Gaskiya.
Daga nan za ka gane malam ba ƙaramar wahala ya sha a ƙasar nan ba.
Gaskiya.
Wayannan malam miyagun mutanen a lokacin su suke da gwamnati, suke da ƙarfi, ka keto ta cikin su ka ce kana so sai ka karantar da sunna. Akai ka san ƙalubale iri-iri za a sha shi.
Gaskiya.
To wannan kenan. To sai magana ta gaba, shi dai wannan mutumin lokacin da na ja baiti cikin kwanakiriya, Shehu Ibrahim Inyas ya ce sun yi tafiya da annabi, annabi ya dawo shine ɗan rakiyarsa. Da suka ce ƙarya ne, sai na ce a'a, shi wannan ɗin ga fassarar da i a saurara a ji.
Mutafanninin kowane fanni ya iya, sul kashafi kuma ma abocin kashafi, wal asrar da dukkan asrai. Yace Shehu Ibrahim, idan kai baka san shi baka tambaye ni ba ka so Shehu Ibrahim. Yace shehun wace ce shehi ne, idza rabba yakunu ka Ahmad, idan ya tarbiyyanci mutum sai zama kamar Shehu Ahmad Tijjani ne tarbiyyanci. Bai za ta kallama kana misal asmai. Yace idan ya zance kuma kai ka ce malam asma'i ne wajen zance da daɗin murya da saurin shirya magana da saurin ba da amsa. To wannan shehu sai ya ce zai taho Kano, da ayansu suka ce shehu yau ba jirgin da za shi Kano. Ana zaune kawai sai ga jirgi ya zo zai wuce, sai ya sako. Suna sakowa sai shehu ya ce ku je ku gaya masu tuƙin jirgin nan za su ɗauke su su kai ni Najeriya. Aka zo a gaya musu, suka ce ku gaya wa shehu ya haƙuri, baban ku ya haƙuri, ba jirgi ne na ɗiban fasinja ba, jirgin yaƙi ne. Mu sojoji ne, mun zo za mu wuce ne ya lalace jirgin muka sau. Suka ce shehu kaga nan duk gaba ɗayan makaman yaƙi ne. Ba suka taho yi aka zo Lagos, aka zo Kano, aka je ni abokin sarkin garin nan ne. To shehu.
Shi sai da kansa babu ɗan rakiya, sai dai ɗan rakiya ya ce tun daga Kaula in na fara tafiya, Aminu ne abokin tafiya ta. Shehu wani Aminu? Sai ya ce fa hawa Aminullahi Annabi Muhammad.
Kun ji yadda annabi ya dawo ɗan rakiya Inyas. Kai da kake da wannan aƙidar kamar da annabi shehin ka in za su yi tafiya annabi ne ɗan rakiyarsa, wanda rashin mutunci ka zo za ka zaunar da mutum wai kai ne za ka tuhumce shi wai ka zo kare annabi.
Kuma malam bai isa bai ce shi ya fi Tijjani ba.
Eh to.
Amma ya fi.
Inqilabul mawazi. Saboda haka dole ne a karantar da mutane aƙida mai kyau. Yawwa, kar a ci mutuncin kowa, kar a yi zagi, a'a, amma fa sai an karantar da mutane ingantacciyar aƙida. Yawwa, sai an karantar da mutane ingantacciyar aƙida. Yanzu kaga wannan shi ma abin da yake faɗa ke.
Muhammad al-Mustafa huwa jamalun. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Yanzu wannan da ya faɗe ta ba ko inda ya shawo ta ba, ya ce Shehu Barhama shine manzan Allah.
Senegali.
Eh, ba dan Afirka ba ne.
Wallahi.
Shine manzan Allah. Wadaka lokaci ya 'yan ɗariƙa ya kamata su ja bakinsu su shiru ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sola ne dama? To. Eh, generator ne? An fahimta yi. Lokaci yayi da ya kamata su ja bakinsu su shiru. Magana ta ƙarshe da nake so in tsaya a kanta, da ya kamata mu ja karatu ko rabin awa ne. Fadar Bege ya faɗa cewa shi fa duk wahalar da ya sha.
Ni duk gwagwarmayar da na sha ma a duniya da bala'i da menene, ni akan Shehu Ibrahim na shata. Ƙwarai kuwa, aka yi gasar nan ana ganin ni ne sha'iri a garin wanda ya fi kowa haske. To sai aka zo aka ce a yi waƙa tsakanin haifar annabi zuwa annabta.
Kun ji duk gwagwarmaya da bala'in da ya sha a rayuwa akan waye sha. To sai suke sai sun mai mun taɓa yin wata rigima ne a can masallacin ƙofar gidana, suka zo suka sa kwaɗo da hoton shehi a jiki. Wani zo ya kalla ya ce kaga matsalar mutanen nan, su ana ƙoƙarin a nuna wa mutane Allah, su suna nuna wa mutane wani tsoho. Ka gani? Barka
Sai aka gaya min kamar ran Juma'a za a abin, sai aka gaya min ran Alhamis. Saboda haka ne ƙoƙari na naje da aka yi waƙar, sai na zama ni ne na zo na bakwai, ba fa na ɗaya ba aka kalla. Na bakwai na zo. Sai aka dinga to ai kun ji ba, dama mun gaya muku wannan fadar bege din ba mawaƙin annabi ba ne. Ba mawaƙin annabi ba ne. Saboda haka shi mawaƙin Shehu ne, da waƙar Shehu Ibrahim ce ko ta Halifa Muhammadu Sanusi ko ta Shehu Tijjani, shine zai na ɗaya. Wallahi ina jin zafin maganar nan, sai na zo gaban hoton Shehu a ɗaki na ce Shehu, in dai ƙaunar da nake maka dan manzon Allah ne. Ce Ibrahim, ka sa haske a harshe na wanda har a naɗe garin Wudil in na yi magana akan annabi ba a isa a ƙara wata akai ba. To ka ji dalilin da ya sa.
Kun ji da ya tashi sai ya zo ya faɗi gaban hoton Shehu Ibrahim. Abin da ya kamata a roƙa ya zama wa? Abin wallahi malam, mutanen nan sun cuci mutane.
Allah ya isa mana.
Eh? To magana ta ƙarshe da zan yi, zan shiga karatu. Wannan shine message ɗinmu. Eh, ga
Min al-ulumi zahirati wal batina, duk wani abu malami abin da ya samu na ilimi shi Abu Miskin ya samu, amma Allah ya kebanta shi da abubuwa guda biyu wanda wani banga in shi Abu Fatih banga wani malami a Maiduguri ya tara wannan abun ba, shine sanin ilmin hisab, na biyu kuma sanin karatunsa na Sahihul Bukhari a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Fatih ya ce shi da kansa ne ya bani labari. Kuma lokacin da akwai wani babban malami imana min al-ulumi zahirati wal ba.
To wannan ba wannan Shatima Almiskin ba, baban shi Almiskin, wai a wajen annabi ya karatun Sahihul Bukhari.
A bidiyon da wancan ke faɗa, wai shekara 2 suka yi. Abin da za ka tambaya, shin shi yake tashi ya je ya samu annabi inda yake, ko annabi ne ke zuwa ya same shi a yi karatu? Ba mafarki ba, ya ƙazatan gaba da gaba. A yanzu baka ga wani ubale ba? Wai wani ubale wai ya ce wai annabi ya faɗa mai, ya ce ubale ya ce na ce na'am ya rasulullahi.
Maulidin nan wani babban mai kuɗi a Kano, maƙiyin maulidi ɗan izala, sanda watan maulidi ya shigo sai ya tafi ƙasar Saudiya, sai watan ya ƙare ya dawo, saboda ba ma ya so ya ga bikin maulidi. Wai wata rana ya tafi Madina, yana kwance, bai ma san ba a barin mutane su fita bayan sallar isha masallacin Annabi ba. Wai yana kwance sai mafarki ga Annabi, ga Abubakar, ga Umar suna zuba kaya a jaka za su tafiya. Sai je musu sallama, yake tambaye su, a ya Rasulullahi, na zo ziyara kuma na ga za ku tafiya. Suka ce wai Kano za su je wajen maulidi. To ai ni nan na gudu. Yace to ya rage naka ne. Wai tun daga wannan shekarar da ya koma Kano, yanzu shine babban jami'i na yin maulidi. In ka ji kabbarar da ake yi.
Wallahi malam, wallahi mutanen nan makaryata ne na sahun gaba. Wai a wata farfajiya wai annabi ya faɗa mai baki da baki, ya ce ubale ya ce da am ya rasulullahi. Dan Allah yaushe aljani ne wallahi. Wallahi dan Allah yaushe annabi yake jin Hausa da har zai kalli wani ya ce ubale ya ce na'am ya rasulullahi? To shi kenan, in na manta ka tuna ma ƙarshe. Ya ce ubale ya ce na'am ya Rasulallah. Ya ce kai wai shi ne shugaban masoya annabi duk duniya. Ya ce ni da annabi baki da baki ya faɗa min haka a wata farfajiya. Yanzu wannan Yusuf Alifa da ya mutu, cewa yi annabi ne ya koya mai karatun Ƙur'ani tun daga Fatiha hannasi, wai a bakin wata bishiya mai suna Alilliba, wai anan suka dinga yin karatun. Kai ka ji renin wayo da renin hankali. Kuma da yake biɗa ta riga ta lalata kwakwalen mutane, kuma wani wai sai ya yadda cewa wai haka abin yake, wai an yi haka. Domin wannan shine saƙonmu. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, kuma muddin za a ci gaba da buga ka dama abinda Malam Abdulwahab ce, Sheikh Muhammad bin Abdul ce dama, wa innamal khawfu 'ala al-muwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu silah. Kakka shiga hanya akwai abokan gaba, za a yi rigima, suna da makami, baka da makami, za a iya samun matsala. Yanzu cikin ababen da suka faru, ni na sani so da yawa wasu gurare akan yi threatening ɗin ahlus sunna da cewa za a yi musu kaza, abu kaza zai iya faruwa, za a yi kaza, abu kaza zai iya faru. Ni na san cewa before, kafin ma wanda rigimar cewa ta taso, wanda suka juya maganan akan Mallau, akwai rigima, in ba ku manta ba, a Kano a cikin watan Maulidin nan da wasu suka je suka ƙone gidan wani ahli sunna da masallacinsa da makarantarsa. To sai shi Malam Lawan sai ya faɗa cewa su ma ga matakin da za su ɗauka. Based on wannan aka je aka yi arresting ɗin shi, aka yi detaining ɗin shi, kuma aka ce sai an kai shi kotu. Amma bayan Malam Lawan na ga wasu daga cikin malamai a ɓangaren 'yan ɗariƙu, ku ba ku gansu ba, suna cewa a ɗauki makami. To za mu jira, za mu ga wane mataki gwamnati za ta ɗauka a kan su kuma da suke cewa. Jiya na faɗa, na ce gwamnati ta daina la'akari. Yanzu nan masallacin muna karatu shekara na an taɓa rigima? To sai kawai wani ya zo ya ce ya je ya samu jami'an tsaro, sai ce wallahi ana karatu a ɗan Fodiyo, in ba a ɗauki mataki ba sai an yi rigima. To shi da ya ce sai an yi rigima, ba shi ya kamata ku riƙe ba? Ana zaune lafiya? Sai ni da nake zaune ina karatu ana lafiya lau, ba abin da aka yi, sai ku ce wai ni zan daina karatu wai dan a zauna lafiya. Shi da ya ce Za a yi tashin hankali, ba shi kamata ku riƙe ba? Ku fa mai laifi kuke nema fa. Sai ga wani ya zo ya ce za a yi rigima, ba shi ya kamata ku riƙe mai muku ƙarin bayani? Ta ina za a yi rigima? To yana cikin abin da suke ma Ahlus sunna barazana da shi a gurare. Ana karatu, su ba za su yi karatun ba, sai su zo su ce karatun da wani ke, in fa ba a ɗauki mataki ba ya daina karatun nan, wallahi sai an yi rigima. Yanzu cikin waɗanda na gani, don inda daga ɓangaren mu ne, da yanzu kaji watakila masu manna mai sun ce ɗan Boko Haram ne. Barin kunna murya sakuri.
Ko da ka ji mun ce ka haɗo makami, lokaci ne ba ƙara faɗa kuma a kama in lokaci ya ci kansa condition zai wa wancan da ya kamata, amma ku yi tanadi.
Kaji ko da ya ce kar a ɗauki makami, lokaci ne bai ba. Kuma makaman nan ba kakka ɗauka yana cewa a tanada ne arna za a yaƙa daga waje. A'a, a garin Kano ne Ahlus sunna su ne wanda za a yi tanadin makami. Eh, to bar ku ji.
Ina fara duk abin da Allah ya baka iko na kariyar kanka ka siya. Eh, in ana tanadin bama-bamai, a aiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. In dai suna tsoron su ba su tsoro sha sai ba ku tsoro wai a mutu ko ka mutu sai ne na in na mutu sai ne wai ka kashe ni shi ke nan mutum yana da ruwa annabi. Eh, to ko yake wai kun zama masu musara gare to a ce wai a ce ko mutuwa wa ana ba ku tsoronta, kuna tsorata na? Amma abin da ya so su san shi ne na rasa da zatin Allah, kan mu mutu sai kun mutu. Wannan shi ne ni abin da na imani shi, kun yi imani za mu mutu. In kaga kun riga ku mutuwa, to mu muka fara ya farko. Amma matuƙar ku cire makamai a kanmu, to nan ne za ku san Allah rayayye ne. Usman gani wani abin da baka so bakaritan ko su haka ne musu take kawai. Yanzu ya da sai ta yi wai malaman shura sun ce ba za su iya zama da lawan ba ko saboda.
To kaga yana ce hadda bama bamai a tanada. To da ire-iren su da suka yi wannan maganganun, su kuma za mu ga wani mataki gwamnati za ta ɗaukan musu da jami'an tsaro, irin matakin da saboda shi farko tukunna suka ɗaukan ma Malam Lawan. Za mu gani yanzu. Wannan fa da ke wannan magana shine fa wanda yake cewa ko annabi ya ce kada a yi abu, wallahi sai sun yi. Shine fa kuma ya ƙara maimaita ya ce wallahi ko annabi ya ce kada a yi, wallahi sai mun yi. Wai ya kawo wata ƙa'idar banza, wai alhurmatu aula min da cewa ko annabi da annabi zai hana su maulidi, wallahi sai sun yi ce. Kuma ya ƙara maimaitawa ba. Amma saboda raini, wai yanzu shine kuma a gaba wai kare annabi aka zo. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu sabati akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a cin nasara da yawa. Yawa da tsayawa akan gaskiya, da ana cin nasara da yawa ne, da annabi da zai fara da'awa da bai kai labari ba, dan an fi shi yawa. Ko kuwa? Bal ma sanda suka yi yawa da alfahari da yawan su, an samu matsala ko ba samu ba? An samu. Wa yawma Hunainin idza a'jabatkum kasratkum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Juyawa suka yi. So in ka ci gaba da ɗauka cewa ai kuna da yawa ku, saboda yawan ku shikenan ba ku tsayo akan gaskiya ba, Allah zai taimake ku. Wannan ya nuna baka ma san waye Allah ba.